Ba zan gushe ba ina tafiya hatta abluga majma'al bahraini, har sai na kai matattarar wato albaharaini, koguna guda biyu inda suka haɗu, wato ainihin Baharul Rum shine wanda ake cewa Albaharul Abyal, da kuma Baharu Farisa, wato inda suka haɗu mahaɗarsu. To ba zan gushe ba ina tafiya sai na je nan, dan nan ne aka ce i tafi, a nan zai samu wato shi wato Hadir, matattarar waɗannan kogunan guda biyu. To shi ne ke cewa ba zan gushe ba ina tafiya sai na kai matattarar mahaɗar matattarar koguna guda biyu, ko kuma ban samu matattarar ba in ta tafiya hukuban zamani mai tsawo. Waɗansu ce zamani mai tsawo alhukub, waɗansu ce shekara 90 kenan, amma shi yana nufin sai in ta tafiya zamani mai tsawo har sai misalin na samu wannan matattara. To.
فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما.
To.
نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا.
To, yayin da balaga majma'a bainihima, suka isa matattara tsakaninsu. To, tsakanin suwa? Nan ma malamai sun kai kawo. Matattara tsakaninsu su biyu, yani magangamar matattarar inda aka ce Annabi Musa zai haɗu da shi Hadir, ko matattarar koguna guda biyu, kogin Rum da ainihin kogin Farisa. To duk dai yayin da suka isa nan ɗin, nasiya hutahuma, sai suka mance wato kifinsu da aka dafa ko aka soya aka sa shi a cikin wato miktal. Waɗansu ce abin nan kwando, waɗansu ce a'a, ya suna abin nan ma mai raga-raga da ake sa, sanho. To fattahaza sabilahu fil bahri, kifin nan bayan an soya shi, wato ainihin sai ya riƙi tafarkin sai faɗa ruwa yana tafiya saraban. Ma ma'ana saraban? Yana tafiya akan ruwa su in kana tafiya akan ruwa ai ruwa zai riƙa darewa, amma an kauce wani wuri zai riƙa haɗewa. To shi da ya tafi akan ruwan, ruwan yana darewa bai haɗe ba, sai ta tafiya ana ta ganin hanyarsa, ina ta tafiya ana ganin hanyarsa ta shata kamar kan titi akan ruwa. To.
فلما جاوزا قال لفتيه آتنا غداءنا لقد لقينا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا.
To wannan an ce ashe sunna ce, sunnatul anbiya, sunnar annabawa ce, idan mutum zai tafiya ya nemi abokin tafiya, idan mutum zai tafiya ya nemi guzurin tafiya. Sunnatul mursali na ce wannan. Ba haka kurin ka kama hanya ka tafi nan kurin ka je kai ta roƙe-roƙen mutane ba guzuri ba. Ka yi guzuri, ba ka je ka zama kallon alan nasu ba. Kuma ka tafi da wani wanda zai aboce ka, sabili da larurar insaniya. Mutum ya tafi shi kadai ba a so, an fi son ka tafi tare da wani, don ko da larura ta ka same ka to kana da mataimaki. To sai ya ce atina gada ana, kawo mana abincinmu da za mu ci da rana. Alghada shine abincin rana, wal asha shine abincin dare, wal futur shine abincin safe. Shi yasa ake cewa da buɗe baki da azumi futur, dan shine farkon abin da ka ci a wannan rana. Da kallaki na hakika mun gamu da nasaban wahala, wato fi safari na haza, a cikin tafiyar mu wannan. To.
قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا.
To sai ya ce, in ji shi wato Yusha, a ra'aita iz awaina ila sakhra, ko ka ga yayin da muka zauna a wurin dutse, wato a wannan wurin mai dutse, ni na mance alhuta, kifin a nan, wa ma ansanihi illa shaitan, ba wani wanda ya mantar da ni sai shaidan. Shaidan yana wuswasi, amma iko a wurin Allah yake. Amma idan abu ba mai kyau ba ne, to ba a dangana shi da Allah. Shi yasa ce ba wanda ya mantar da ni sai shaidan. An azkurahu, ya hana ni in tuna shi. Wata haza, shi kifin nan ya kama ya ɗauki tafarkin fil bahri, a cikin kogi, ajaban, wato ainihin tafiya mai ban mamaki. Ma'ana yana tafiya ruwa na darewa amma baya haɗewa, sai tafiyarsa ta yi zane a kan ruwan kuma ana hangensa can nesa. To.
قال ذلك ما كنا نبغ فارتدا على آثارهما قصصا.
Ya ce wannan ai shi muke nema, na bari na bugi ne, na bugi aka share wato ya'in saboda fi'ili ne mu'talli, an so a ɗaure shi sai a shafe ya'insa. Sai kamar ka ce da'a ya du'u, sai ka ce lam ya du'u, ka shafe wawin. Sa'a yas'a, lam yas'a, ka shafe wannan alifin, alifi ne sa'a yas'a. Ko rama yarmi, lam yarmi, ka shafe wannan yayin. To shine aka shafe wannan, aka ce nabgi, wato shine abin da muke nema. Fartadda, suka koma, ala asari ma, akan gurabunsu, wato suka bi hanyar da suka biyo ita suka koma a kanta, shine asarihima. Qasasan, suna masu bibiyar ainihin takunsu har lokacin da za su je wurin da ainihin suka zauna inda aka manta kifi. To.
فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا.
To.
وعلمناه من لدنا علما.
Sai suka sami abdan, abdan, wani bawa. Allah bai ce bawa wani ba, sai ce wani bawa, domin na kira ne, abdan, wani bawa, min ibadina, daga cikin bayinmu, atainahu rahmatan, mun ba shi rahma, wato min indina, daga gare mu. Wannan shi yasa waɗansu suka ce ai annabin Allah ne, domin Allah ya ce ya ba shi rahama. Abin da yake nufi da rahaman nan shine annubuwa, mun ba shi annabci. Wannan shine zancen da ya fi ƙarfi. Waɗansu kuma suka ce an ba shi wato rahma alwulaya, wulaya aka ba shi. Wa allamnahu, mun sanar da shi wato ilman, ilimi, min ladunna, daga wajenmu. Shine ake ce da shi ilmin luduni, wato man amila bima alima, wanda ya aiki da abin da ya sani, to aurasahu Allahu ilma ma lam ya'lam, Allah ya gadan masa da ilmin abin da baka sani ba. Wato in kana aiki da abin da Allah ya sanar da kai iyaka ikon ka, to Allah sai ta kimsa maka wani ilimin da baka yi shi ba, ka yi ta ganar da kai shi, ko ta hanyar duban littattafai, ko ta hanyar tunani, ko ta wata hanya daban wacce Allah shine ya santa. To mu je ma.
قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟
To an ce da ya same shi, sai ya same shi akan wato ainihin wannan dutsen, ya kishin gida haka, ya rufa, iska tana kada abin da ya rufa da shi pat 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 pat. Sai Annabi Musa ya ce assalamu alaikum. Sai ce wa alaikum assalamu ya rasula bani Isra'il. Ah, assalamu alaikum. Sai ce alaikum assalamu ya annabin bani Isra'ila. To ina ya san annabin bani Isra'ila ne shi? Wannan ya nuna cewa Allah ya sai ce Annabi Musa ce da shi, ah, wa ya sanar da kai ni ne annabin bani Isra'ila? Ya ce wa ya turo ka wurina? Ya ce Allah. Ya ce to shi ya sanar da ni kai annabin bani Isra'ila ne. In to shi kenan. To mu je. To shine ya ce Wato ainihin menene? Sai ce ƙala lahu Musa hal attabi'uka, kana so ai ina son bi ka, ala an tu'allimani, aka sanar da ni mimma ullimta, daga abin da aka sanar da kai, rashadan, ilimi na shiriya, ilimin shiriya ba ilimi na duniya ba. Sai ya ce,
قال إنك لن تستطيع معي صبرا.
Sai ce ai ba tafiyan nake gudu ba, ba za ka iya haƙuri tare da ni ba. Ni kuwa abin da nake so in mun tafi tare da kai, duk abin da ne kai shiru, kar kai magana. To amma da kyar za ka iya haka. Me yasa ya faɗa haka? Saboda shi an ce abin da aka bashi ilmul baɗin, boyayyen ilmi. A Annabi Musa kwa ilminsa ilmin zahiri ne. Mai ilmin zahiri ko ba zai iya tafiya da mai ilmin baɗin ba. Kana tafiya da mutum kaga ya kashe mutum, kai mai ilmin shari'a ka kasa cewa me yasa ka kashe shi? Ko ya daki mutum, ko ya rusa wani abu, ko ya karya wani abu, ya ta'adda, ka yi shiru? Ai ba za ka yi shiru ba. To shi yasa ce ai ba za ka iya haƙuri tare da ni ba a bisa abin da ba a baka iliminsa ba. Yawwa.
وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا؟
Yaya za ka yi yin haƙuri a bisa abin da iliminka bai kewaye da shi ba? Ma'ana ilmul baɗini wanda Allah bai baka shi ba, kai ilmin shari'a Allah ya baka, wanda kuma ya fi ilmul baɗini ɗaukaka a wajen Ubangiji, domin aiki yake da shari'ar Allah. Ilmin zahiri shi ya sa ma Ubangiji yake cewa mun sanya bani Adam ya zama wato mamadinmu a ban ƙasa, wato ya aiki da hukuncinmu. To.
قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا.
Ya ce in Allah ya yarda za ka same ni mai haƙuri, zan daure, ba zan saba maka wani umarni naka ba, abin da kake umarta ta da shi ba zan saba maka ba, zan yi haƙuri. To.
قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا.
Ya ce to in fa ka bi ni, to kada ka fa tambaye ni, kai shiru, kada ka tambaye ni komai, hatta uhdisa laka minhu dhikra, har sai na ambata maka bayanin abin. In kai shiru kwa daga ƙarshe zan bayyana maka. To.
فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها.
To.
قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا.
To an ce da ya faɗa ka zai ce to zo mu tafi, biyo ni. To akwai waɗansu miskinai da suke haya da jirgin kwale-kwalensu, da ya ɗaga hannunsa haka sai suka shaida shi baya rabo da wurin. Sai suka ce ai wannan Halir ne, mu tsaya mu ɗauke shi da shi da abokan tafiya ta sa. Sai suka tsaya, sai ce nawa za mu ba ku? Sai ce a ku shigo, ba kuma ina za ku? Sai suka sai ce wuri kaza. Sai suka ce to ku shigo. To suka shiga, da suka shiga shikenan ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, shikenan sai ya ga, sai Annabi Musa ya ga yana duba dube, yana duba dube, shi kuma yana kallon sa. Sai ga ya kama wani allon jirgi. Kasan jirgi haka ake jera alluna a kansa. Sai ga ya kama allon jirgi, ya ga mai zai sai dai raƙaƙam ƙanƙaram. Yaya haka? Mutane su ɗauko mu kyauta, ka karya musu jirgi don ya dilmiyar da mu. To ya ce zai ya to mu je malam. To ka karya musu jirgi saboda ainihin ka dilmiyar da wato masu jirgin da wanda yake kansu. To.
لقد جئت شيئا إمرا.
A ba shakka fa wannan ka zo wa abin da yake abin munkari, abin ki kuma, abin kin kuma babba ba ma ƙarami ba. To.
قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا.
Ya ce ban gaya maka ba ne cewa ba lan tastadiya, har abada ma ba za ka iya haƙuri tare da ni ba akan abin da zan yi. To.
قال لا تؤاخذني بما نسيت.
ولا ترهقني من أمري عسرا.
Ya ce kada ka kama ni, mantuwa ce kuma ai na riga na manta ne da abin da na riga na gafala, wato ban sallama al'amari gare ka ba. Kada kuma ka matsa min, ka kallafa min daga al'amari na, ka kallafa min abin da zai min wahala, da na yi abu ka ce me yasa na yaka, to kar kai min haka kai ma to.
فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله.
To.
قال أقتلت نفسا زاكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا.
To, fanɗalaka suka ci gaba da tafiya har lokacin da ya gamu da wani yaro, faƙatalahu, sai ya kashe shi. Waɗansu ce da hanjaru ya kashe shi, waɗansu ce kama shi doka shi da ƙasa isa wuƙa yanka shi, waɗansu suka ce a hanjar ya ɗaga ya daɓa masa ya farka cikinsa. To mai ilimin shari'a ya iya daura wannan. To, hatta iza laqiya gulaman faqatala, sai annabi Hadir ya kashe shi. Qala aqatalta nafsan zakiyatan, yanzu anya ka kashe rai tsarkakakkiyar rai, ran yaro bai kashe kowa ba, bai wa koma komai ba, ka kashe shi. A qatalta nafsan zakiyatan bi gairi nafs, ba wani ya kashe ba, laqad ji'ta shay'an nukra, wannan ka sake zuwa da wani abu wanda yake shi ma abin ki ne kuma babba ne. To.
وقال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا.
Ice ban gaya maka ba ne ba za ka iya yin haƙuri tare da ni ba? Wato ainihin na gaya maka ai ba za ka iya yin haƙuri tare da ni ba. To.
قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا.
To sai ya ji kunya, ya ce to in dai na sake tambayar ka kuma, to shikenan ka rabu da ni, kar ka tafi tare da ni, mu rabu. A hakika ka isa min ladunni wajena, ka yanke min hanzari, ka yi abu na yi magana, ka yi abu na sake magana, to shikenan idan na sake dai ban daure ba, to shikenan kuma abotar ta yanke, kai ka tafi ni in tafi. To.
فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه.
To.
قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا.
To, fanɗalaka suka ciro cikin tafiya har lokacin da suka zo garin da ake ce masa Anɗakiya, istat'ama ahlaha, sai suka nemi ahalinta su ba su abinci. Ashe kaga kenan bako ya halatta ya nemi abinci, kar a ambace shi a ce mai kwaɗayi ko maroƙi, inda ya bako ne tun da abincin a bashi. To, suka nemi ahalin Anɗakiya su ciyar da su, fa abau an yudayyifuhuma, sai suka ƙi su ba su abincin garar baƙi, shine ziyafa. Fa wajada fiha jidaran, amma duk da haka sai suka ga wani ƙaton gini, yuridu an yanqadda, wato zai rushe. Fa aqama, sai ya daidaita shi dan kare faɗi. An ce nuna sha kai kurin, sai ginin ya koma cikus, sai zauna yanda yake da. Eh to, kala to a nan bai ce to ya kai musu gyara ba, sai ce to, sai ya faɗa a kunyace kuma a kaikaice. Ya ce to wannan dai kuma law shi'ta, da ka so dai, lattakhadhta minhu alaihi ajra, ai sai a biya ka ladan wannan gagarumin aiki da kai. Kaga ba ce ai dan me ka gyara musu ba. Ya ce to wannan dai kuma da ka so sai a biya ka ladan wannan irin aiki da kai, gagarumin aiki. To.
قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا.
Ya ce wannan gamuwa ce, ai, rabuwa ce tsakanina da kai, da sannu zan baka labari da fassarar abin da baka iya haƙuri a kansa ba. Wannan tafiya ta Hadir da Annabi Musa alaihi salam ta yi daidai da tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya Isra. Tafiyarsa Isra'i ita ma haka take. Dan annabi ya ga waɗansu abubuwa In ya tambayi mala'ika Jibril ya ce da shi, menene wannan? Sai ya ce, zo mu tafi na gaya maka. Wannan kuwa an ce a cikin barzah. Barzahu kuwa an ce ita ce alkhalqul ladhi bainal ardi as-sufla was sama'il ulya, wato wata halitta ce tsakanin ƙasa ta can can da sama ta can can. Wato a nan ne wannan wurin wanda ake ce da shi barzahu, nan rawuka suke. Da ran da ya zo duniya ya gama rayuwarsa ya koma, a barzahu yake. Ran da yake a ajiye ba a yi jikinsa an ɗauko shi ba, a barzahu yake. Ina fata an gane. To waɗanda suke can sama su ne rayukan muminai, waɗanda suke can asfalar safilin su ne rayukan kafirai da munafukai. To a nan ne aka nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abubuwa da yawa, kamar inda suka wuce waɗansu mutane ana rotsa kansu, sai a ɗau dutse a kwankwatsa kan, a kwankwatsa kan, sai kuma a basun an jima sai kan ya koma yadda yake, sai a sake kwankwatsawa. Annabi ce, suwa kenan kuma? Ya ce, zo mu tafi, in ji mala'ika Jibrilu, nan gaba zan bayyana maka. Ya wuce waɗansu su kuma sai su leƙo haka daga cikin ruwa su buɗe baki, nan kuma ga waɗansu tsakon kwani, abin nan makoɗai na wuta, sai a ɗauka a ta jefa musu a baki suna haɗewa, sai kuma su nutse cikin ruwa, ruwan nan kuma na wuta ne. Sai kuma an jima can sai su sake fitowa su buɗe bakin. Shi ma ya tambaye ce, suwa kenan? Ya ce, zo mu tafi. To kaɗan daga cikin wannan waɗanda ake rotsawa kan can, mala'ika Jibril ya fassara masa daga baya ce, su ne allazina tatasaqalu ru'usuhum anis salah, waɗanda kansu take musu nauyi wajen tashi a yi sallah. Kamar misalin mutanen da ba sa tashi su yi sallah a kan lokaci, ballantana ma dai a ce asuba. Ya ce to su ne waɗannan irin azabar da ake musu kenan. Waɗancan kuma masu makoɗai su kuma ya ce wato ainihin masu cin dukiyar marayu ne. To haka dai aka yi ta fassara manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya wuce waɗansu mata su kuma an rataye su da mamansu. Ya tambaya aka ce su ne waɗanda ba sa bin aure kamar yadda ya kamata. To har ya zuwa dai ƙarshen abin da ma'aiki ya gani. Allah kiyaye. To.
أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا.
Amma ita wannan jirgin ruwa ta kasance ta miskinai ne, waɗannan da suke tukatan suke tafiya da ita miskinai ne, su 10. Suna yin aiki a wannan kogin, wato ainihin suna ana biyan su lada. Fa'arattu an aibaha, na yi nufin in mata ta zama mai laifi, wato ba sahihiya ba, amma rashin ingancinta ba zai dame ta, ba zai same ta da komai ba, dan abu ne wanda aka yi shi da izinin mai iko da komai. To in aibata ta dan akwai da wani mutum sarki azzalimi wanda yake ƙwace wa mutane jirgin ruwa, dan idan ya zo ma zai kwata ya ganta, wato tana da laifi, ba zai karɓa ba. Ya akuzu kulla safinatin, da yake karɓe kowane irin jirgin ruwa gasban dan ƙwace. To saboda haka ne mata laifi dan kar a ƙwace musu. To.
وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا.
Amma shi wannan yaro da ka gani na kashe, to iyayensa muminai ne, masu imani ne, muka ji tsoron kada ya riskar da su ɗuguyanan a shishigi saboda sansa da suke yi su zama ɗagina, wato masu shishigi har ma su zama sun shiga cikin kafirci. To jin tsoron haka shi yasa aka kashe shi tun yana yaro. Mutuwarsa tana yaro ba za ta cuce shi da komai ba, domin bai yi kafircin ba tukun. Su kuma iyayensu sun kuɓuta, bai girma ba ballanta na ya ruɗe su har ya jefa su cikin kafirci. To.
فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما.
Muka yi nufin Ubangiji ya canja musu yaron da ya fi wato ainihin salaha, kyakkyawan hali, wa aqraba, wanda ya fi kusa ce ruhuman gajin kai, Allah ko ya canja musu. To mu je ma.
وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة.
Na'am.
وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا. فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك.
Shikenan.
وما فعلتم عن أمري ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا.
Amma garin nan ƙaton nan da ka gana ta da shi ya kasance ligulamaini yatimaini, ga waɗansu yara guda biyu marayu, fil Madina, a cikin wannan garin na Antakiya. A ƙarƙashin wannan gini akwai kanzun lahuma, wata taskar dukiya da aka tsare musu. Wa kana abuhuma salihan, ubansu ya kasance mutum ne na gari. Ashe idan ka zama nagari, Allah sai jibinci al'amarinka, ko kana duniya ko baka duniya.
قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا.
To Ubangiji azza wa jalla ya ce wa atainahu min kulli shay'in sababa fa atba'a sababan, yabi wato ainihin hanya, wato ya yamma mai nisa, ya yi ta tafiya yamma, hatta iza balaga magriba shamsi, har lokacin da ya isa yamma mai nisa, wato inda ake cewa mafaɗar rana, domin an tambaye ka ina rana take faɗuwa sai ka ce yamma, ko ba haka ba? Ina rana take hudowa sai ka ce gabas. To amma faɗuwar take ko hudowar take? Ba faɗuwa take ba, ba hudowa take ba. Amma Allah yakan fassara mana abubuwa daidai gwargwadon hankalinmu. Idan ka kwana ciya da wanda ba shi da ilimi, ai rana ba faɗuwa take ba, yaushe zai gane ka? Idan ka kwana ce masa ai rana ba hudowa take ba, yaushe zai gane ka? Ba zai gane ka ba. Amma hudowa ba hudowa take ba, faɗuwa kuma ba faɗuwa take ba. Wa innama ƙasa ita ce take kewayawa haula nafsiha, wato gwargwadon kewayawar ta jikin rana. Rana kuma tana nan kamar yadda take. Saboda haka a lokacin da muke a zamanin rana a nan, to yanzu ka tafi gabas mai nisa, misalin ka tafi China yanzu, za ka tara watakila ko a cikin dare suke. Idan kai nan yamma mai nisa, za ka tarar da su waɗansu ma ko a cikin hantsi suke yanzu. Eh, to shi kenan, kudratul qadiri wa hikmatul hakimi. Eh, Allah mai iko akan komai. To shine ya ce yayi yamma, yayin da ya isa mafaɗar rana, yayi tafiya mai nisa, sai ya same ta tagrubu fi ainin hami'atin, kamar tana faɗawa a cikin wani kogin taɓo. Kamar kai ma nan yanzu idan rana ta tafi za ta faɗi, kana haka ba, idan da kogi a nan ba sai ka ce a ga ta can, ganin ta za ka yi, ga ta nan za ta faɗa cikin kogin, ko ba haka za ka gani ba? Kai ba kogi ba, ko kududdufi ne zai ga kamar kududdufin za ta faɗa. Wani kududdufi ne zai ɗau ranar nan? Rana ta ninka ƙasa sau 300 da wani abu, sau 300 da wani abu. Ta ninka duniyan nan tamu sau 300 da wani abu. To yaushe ne kuma za ta faɗa cikin kududdufi ko cikin wani abu? To mu je ma. Waje da inda ya samu akwai ƙauman, waɗansu mutane kafirai a wannan wurin mafaɗar ranar, shine ƙarshen yamma inda ya je. Kulna ya Zalƙarnain, muka ce da shi ya kai Zalƙarnain, imma an tu'azziba, ko dai ka yaƙe su ka kashe su, wa imma an tattahiza minhum husna, ko kuma ka kama su bil asri, da ribar yaƙi. To.
قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه، ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا.
Ya ce amma wanda ya zalunci da yin shirka, to wannan fa za mu yi masa azaba, shi ne mu yaƙe shi mu kashe shi. Sun mai raddu, sannan a mai da shi zuwa hukuncin Ubangijinsa, shi ma ya masa azaba wacce take azaba a barki, wato azaban lahira. Amma wanda ya imani ya yi aiki na gari.
وأما آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسن.
Amma wanda ya yi imani,
ونقول له من أمرنا يسرا.
Wanda ya yi imani ya aikata ayyuka na gari, to falahu jaza'an alhusna, wato akwai sakamako mai kyau, shine aljanna. Fa sanaqulu lahu min amrina yusra, ay da sannu za mu umarce shi da abin da yake mai sauƙi a gare shi, saboda ya yi imani, kuma abubuwan da za a ɗora masa na shari'a duk abu ne wanda za a ce ba zai iya yi ba, wanda ba zai iya ba. To.
ثم اتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا.
Sannan daga baya sai ya karkato linzamin tafiya, wato kewayawa a duniya, yawo yawo, ya yi yawo a duniya kamar yadda aka samu wato Ibn Baɗuɗa, shi ma ya yi yawo a duniya, ya je wurare da yawa. Menene Kristo, shi Christopher ya binciko ya sami wannan Amerika ta arewa nan. To, ya ce wato ainihin kaza me ya ce hatta iza balaga matli ash-shamsi, har lokacin da ya tafiya mai nisa ta inda rana take hudowa, ya gabas mai nisa, waje da ta ala qaumin, sai ya same ta tana hudowa akan waɗansu mutane da ake ce musu Zinju, lam naj'al lahum min duniha sitra, ba mu sanya musu wata sitira ba min duniha kuma bayanta, wato garinsu ba duwar watsu, ba koguna, ba komai. Eh to.
كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا.
Haka nan waƙad ahadna bima ladaihi, hakika mun kewaye da duk abin da Zulkarnaini yake da shi na alatul harbi da rindina da waɗansunsu, duk abin da yake da shi iliminmu ya kewaye da abin da yake da shi. To.
ثم اتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا.
Sannan ya nufa ya yi wata tafiyar kan kusurwa, sun ma'atba sababan, har lokacin da ya isa wato bainas saddaini, tsakanin matoshiya guda biyu, wato tsakanin dutse da dutse, shine bainas saddaini, tsakanin dutse da dutse. To waje da min dunihima, sai ya samu waɗansu mutane koma bayan waɗannan wato ainihin dutse da dutse ɗin, ya samu mutane la ya kadu na yafqahu na ƙaula, wato ba sa fahimta, illa ba da buɗin, sai bayan jinkiri. Duk abin da aka gaya musu ba sa gane sai an daɗe ana ganar da su. To.
قالوا يا ذا القرنين إن ياجوج وماجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟
Sai waɗannan mutanen suka ce, ya Zalƙarnai, hakika Majuju da Majuju, Yajuju da Majuju, wato waɗansu ƙabilu ne guda biyu, mufsiduna fil ardi, masu ɓarna ne a ban ƙasa, suna nahabu, suna bagayo, su kwashe muku dukiya, su karkashe ku, ai irin ayyukansu kenan. Fa hal naj'al laka harjan, ko kana so mu sa maka ju'uli, wato na lada wanda za ka toshe tsakanin duwar waɗannan biyu da suke shigo maka, ala an taj'ala bainana, ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda, ka sa toshiya tsakaninmu da su, in ka toshe tsakanin duwar waɗannan guda biyu to mun huta da su. To.
قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة نجعل بينكم وبينهم ردما.
Yace abin da Ubangiji ya hore min shi ya fi gare ni daga abin da za ku bani na ju'uli. Fa'inuni, ku dai kurin ku taimaka min, bi kuwatin, da kayan aiki, aj'al bainakum wa bainahum radma, na sa tsaro tsakanin ku ko da su, wato in gine tsakanin duwar waɗannan guda biyu, Ba za su zo muku ba. To.
آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا.
To.
حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا.
To, ya ce ku nemo min alhadid, duwar watsu, alhadid ƙarfe, ku nemo min bakin ƙarfe, shine hadid. Hatta idza sawa baina sadfaini, har lokacin da aka dinga tara bakin ƙarfe tsakanin wannan dutse da dutse, ana ta zuba ƙarfe, ana ta zuba ƙarfe, ana ta zuba ƙarfe, har karfen ya toshe abin da yake tsakanin duwatsun guda biyu. To shine ce ku zo min da karafa. Hatta idza sawa baina sadafaini, har lokacin da tudun karfen nan ya kai ya tsare tsakanin wato ainihin gefen duwar watsin nan, qalan fuku, sai ce to ku hura wuta. Hatta idza ja'alahu, har lokacin da ya sanya shi wato ainihin naran, ya zama yayi wuta zazur, qala atuni ubrik alaihi qitra, sai da aka hura karfen nan yayi ja, ya zazur, sai kuma aka zuba darma akai, aka zuba darma akai, aka zuba darma akai, shikenan. Qala atuni ufrik alaihi qitra, ku kawo mun wato darma wacce take narkakkiya, zuba akan bakin ƙarfe mai wuta mai ja. Saboda haka da aka zuba darma akan bakin ƙarfe sai wuri ya toshe. To.
فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا.
Da ɗai Yajuja da Majuju ba za su iya hauro shi ba, don gajajjeru ne, shi ko ya yi tudu. Wa mastaɗa'u lahu naqba, ba kuma za su iya wato ainihin keto shi su sare shi ko su shigo ta cikinsa ba. To.
قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكا وكان وعد ربي حقا.
Wannan ya ce wannan toshiya da kuke gani na toshe yanzu, to wannan rahama ce ta Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, wato an toshe don a hana su shigowa cikin mutane. Idan lokacin alkawarin Ubangiji na ya zo, lokacin da ya yi nufin fitowarsu, ja'alahu, sai ya sanya wannan karfen da kuka gani da wannan ginin dakkan, rididdigagge, rusasshe. Wa kana wa'adu rabbi haqqa, alkawarin Ubangiji na ko gaskiya ne, ko ba daɗe ko ba jima wannan wuri zai rushe, kuma Yajuju da Majuju za su shigo kuma za su watsa a cikin duniya.
وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا.
Mun bar ba'dahum, shashin mutane, a ranar da Yajuju za su karya wannan dam ko wannan tara mahara za su karya shi, mun bar shashin mutane yamuju fi ba'dhin, shashin mutane suna gwamitsa da shashi, waɗannan suna tafiya wannan gari, waɗannan suna shigowa, waɗannan suna fita. Fa jama'nahum, muka tara halitta, jam'an, wato tarawa. To.
وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا.
Mun kusata wutar jahannama a wannan rana lil kafirina, ga kafirai, wato ardan, kusatawa. To.
الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا.
Su ne waɗannan da idanuwansu suka zama a rufe an zikiri, a biran ambatona, wato waɗanda ba sa ganin ambatona. To, wa kanu la yastati'una sam'a, sun kasance ba su da ikon jin abin da aka gaya musu, ko ba sa jin abin da ake gaya musu. Na.
أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء.
Na'am.
إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا.
Yanzu anya allazina kafaru, waɗanda suka kafarta, wato ainihin suna ganin ya kamata an yattakhizu ibadi, su riƙi wato bayina mala'iku ko Annabi Isa ko Uzairu, su riƙe su auliya'a, su ne iyayen giji, min duni, ba ni ba. To.
إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا.
Mu mun tanadar wa kafirai wutar jahannama nuzulan, ita ce masaukinsu. Allah kiyaye na.
قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا.
Ne kuna so in ba ku labari bil akhsarina, da asararru, a'malan, dangane da ayyuka, wato ga aiki amma aiki asararren aiki to.
الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا.
Idan ba ku san su ba, su ne waɗannan da ainihin wato lallasa ayyuhum, aikinsu ya zama aikin ɓata ne, fil hayatid duniya, a cikin rayuwarsu ta duniya, wahum alhali su kuwa yahsabuna, suna zaton, annahum, cewa su, yuhsinuna, suna yin kyakkyawan aikin, suna yin kyakkyawa sun an dangane da aikin da suke yi. Aikin su ba mai kyau ba ne, amma su a ganin su kyakkyawan aiki suke yi. Na'am.
أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فهبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا.
Waɗannan su ne waɗanda suka kafirce wa ayoyin Ubangijinsu, suka kafirce wa gamuwa da Ubangiji, fa habitat a'malum, ayyukansu ta ruguje, fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna, ba za mu sanya musu wani gwargwado na kirki ba ranar kiyama. To.
ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزؤا.
Waɗannan sakamakon su wutar jahannama, wato bima kafaru, saboda sabbin kafircinsu, wata hazo ayati, da kuma suka ɗauki ayoyina, wa rusuli, kuma suka ɗau manzannina, huzuwan, abun yi wa izgili, wato abun wasa, ba wani abu wanda yake muhimmi ba. To.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات
Na'am.
كانت لهم جنات الفردوس نزلا.
Hakika waɗanda suka yi imani suka aiki aiki na gargari, kanat lahum jannatul firdaus, aljannar firdaus ta kasance wato nuzulan, wurin zama gare su. Allah ka samu na da rabo.
خالدين فيها لا يبغون عنها حولا.
Na'am. Halidina, halin kasancewa ta su wato madawwama zama a cikinta, la yabguna anha hiwala, ba sa neman majuya. Mutum yana aljanna ya ce a fito da shi daga cikin aljanna ne, wurin da yake da ni'imar da baka taba ganin irinta ba, zuciyarka ma bata taba kwatanta irinta ba. To ba sa neman hiwalan, majuya daga cikin aljanna. To.
قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا.
Kene da su da ainihin kogunan duniya ko ruwansu ya zama wato ainihin taddawa, likalimati rabbi, a ce kuma taddawar da za a rubuta kalmomin Allah ne da ita, ice lanafidal baharu, da wannan kogunan sun kare wato a cikin rubuta kalmomin Allah, kabla an tamfada, tun gaban kalmomin Allah ba su kare ba. To yace kabla an tamfada kalimatu rabbi, tun gaban kalmomin Ubangiji na ba su kare ba. Kai walau ji ina bi mislihi, ko da mun zo da kwatankwacin kogunan duniya, wato ba kogunan da muka sani yanzu, to a ce a yi rubutun da na duniya su kare, a sake zuwa da kogunan duniya kamar waɗannan ɗin, a sake yin rubutun da su, ya ce su ma da sun kare. Madada da sun kare wato ainihin a taddawa. To mu je malam.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحي إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Ce ne da su innama ana basharun mislukum, ni mutum ne kwatankwacin ku, ba aljani ne ni ba, ba mala'ika ba. Yuha ilayya, sai dai bambanci na da ku, ni ane min wahayi. Annama ilahukum ilahu wahid, cewa ubangijin ku fa Ubangiji ɗaya ne, ba shi da abokin tarayya. Na man kana yarju liqa rabbih, wanda yake son ya gamu da ubangijinsa ranar wato sakamako, gamuwa mai kyau, to fal ya amala amalan salihan, ya aiki aiki nagari, wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kada yi tarayya da bautar Ubangiji tare da bautar wani. Sai mai sallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. نعم.
سورة مريم عليها السلام مكية وهي 99 آية.
To nan an ce aya 80 ai 98, kuma kalmomi 962, harfai 3,302. To.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim. Na'am.
كاف عين صاد.
To, Allahu a'lamu bi murade. Wani lokacin kuma malaman tafsiri suke cewa ai wannan littahaddi gajiyarwa ce, domin Ubangiji yana nuna a Ƙuraishawa cewa Alƙur'ani ba wani dabo ba ne, zance ne da aka yi shi da harfan da kuma kuke zance da su, su kafi, su ha'i, su ya'i, su aini, su sod. Wannan fadar waɗansu malamai ce. Waɗansu kuma suka ce a'a, waɗannan wato ainihin fawatihu suwar ba wanda ya san ma'anar abin da Allah yake nufi da su, shi yasa yawancin malamai in sun zo sai su ce Allahu a'lamu bi muradi, Allah shine ya san abin da yake nufi. Waɗansu kuma suka ce a'a, ai waɗannan fawatihu suwar sunayen Allah ne a ciki. Waɗansu kuma suka ce a iltifat ne, wato fusga ce, dan ƙurasha idan aka zo ana karanta musu nassin Alkur'ani, zikir rahmatu rabbika abdahu Zakariya, wannan duk ba za su ji ba. Amma in suka ji an faɗi wani abu an ce kaf ha ya ain sad, sai su ce me wannan kuma? To an jawo hankalinsu kuma sai a ci gaba da karatu, mai karɓa kuma sai ya karɓa. To mu je mana zikirin rahmati rabbika.
ذكر رحمة ربك عبده زكريا.
Ai wannan ambatan rahamar Ubangijinka ce da ya ambaci, ko kwa rahamar Ubangijinka da ya wa bawansa Zakariya, wato annabi Zakariya.
إذ نادى ربه نداء خفيا.
Yayin da ya kira Ubangijinsa ya roƙe shi, roƙo wanda yake a ɓoye, wato a asirce a cikin tsakiyar dare, don wai yana jin kunya a ce yana roƙon ɗa, to amma dai shi ya roƙi Ubangiji cikin dare. To.
قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك ربي شقيا.
Abin da ya ce kenan, ya ce rabbi, ai ya rabbi ne, ya rabbi, aka shafe ya'in nida, aka shafe ya'in da take ƙarshen ya'in ilafa, aka ce ya rab, wato aka ce rab ko rab ko ya rab, ya Ubangiji.
Inni wa hana al'azmu, hakika.